الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. يومنا ranar Asabar 12 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1448 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 27 ga watan Yuni, watan Jun kenan, wata na shida a miladiya a wannan shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da karatukan mu na tsarin kwanakin mako. A wannan rana muna duba wannan littafi ne na hadisi na Umdatul Ahkam. Muna cikin Kitabul Hajji. Shi dai Allah shi ya tsatsara irin waɗannan kitabu duk suka haɗe a lokaci guda. An yi a cikin Risala Kitabul Hajji, an yi a cikin Attadu Jami'ul Usuli Kitabul Hajji, yau ma gashi nan ɗin ma dai an sake haɗewa. Na'am.
باب ما يجوز قتله.
Babin abin da ya halatta a kashe shi. An ce kaga shi harami ba a kashe dabbobi a ciki, amma akwai abin da ya halatta a kashe su kuma suna cikin harami din, saboda shi masallacin harami wa da kalahu kana amina. To ko dabbobi ba a kashewa sai waɗanda shari'a ta yi izini, shine wanda shari'a ta yi izini za a ji.
عن عائشة رضي الله عنها.
An karbo daga uwar mu'minai, uwar mu kenan, Allah ya sa mu daga cikin mu'minai, Allah ya ƙara yarda gare ta. Duk wanda ya ji baya son sai da Aisha to ta yi imanin sa. Eh, Allah ya raba mu da fitina. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Akwai waɗanda sun ya ɗauke su, waɗannan mataye na manzo Allah, wasu su wasu suna kin su. Mu dai Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, kada ya zamana mana sakin munanan maganganu a janabi, a farkon lamari dai janabi a Allah, janabi a manzan Allah, janabi a sahabban manzan Allah, janabi a ahli baiti Rasulullah, janabi a bayin Allah. Allah ya tsare bakin mu.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
خمس من الدواب.
Kala daga dabbobi biyar.
كلهن فاسق.
Dukkan su fasikai ne, mugwaye ne. Dukkan waɗannan dabbobin da za mu lissafa mugwaye ne. Wato ko a nan shari'a tana nuna ko da wani abu ya haramta, akwai abin da kuma ta cikin wannan abin da ya haramta akwai abin da ya halatta.
يقتلن في الحرم.
Ya ƙatulna ko yuqtalna?
يقتلن في الحرم.
Yawa, sai dai Yuqtalna, ba suna kisa a harami ba, a kashe su. Shine bambancin nahawu. Ya ce ya katulna suna kisa, yuqtalna a kashe su. Wato can wani yana karatun Qur'ani mala yana faɗa irin wannan, wala ta zaban da lazina qutulu fi sabilillahi amma haka dai irin wannan, Allah dai kiyaye.
الغراب.
Hankaka.
والحدأة.
Da shirwa.
والأقرب.
Da kunama.
والفارة.
Da ɓera, shi ma ya shigo ciki, mugu. Eh, annabi ya ambaci ɓera. Eh, ai yana da fitina har yanzu. Yanzu wani ma bai san shirwan ba, wani ma bai san hankakan ba. Eh, to amma ɓera ba ko da yaro ya san shi. Eh, to saboda haka kowannen su yana da ma'ana, musamman hankaka. Shi a cikin dabbobi tsuntsaye babu dabba mai kaifin basira, mai lissafi irin hankaka. Eh, yana da dogon tarihi shi hankaka. Amma dai anan ana maganar ya halatta a kashe su saboda cutarwa. Ita ko shirwa yanzu 'ya'yan yanzu ma ba su san ma shirwa din ba. Da aka yi shirwa duk yanzu irin waɗannan tsuntsaye sun bar arewa, irin su shirwa ɗin, irin su ungulu, da sauran ire-iren su duk ba su a yanzu. Har shago ma duk ya yi ƙaura. Yanzu lokacin da muna yara mu, ai shirwoyi da hankaki da ungulaye suna da yawa cikin birane da ƙauyuka. Amma yanzu ko kwata ka je da wuya ka samu ungulu. Amma sanda muka tafi a Kaulaha, sanda muka shiga ƙasar Burkina Faso, ga sunan hululu ungulaye.
Duk sun bar nan sun yi waje, sun yi waje, sun yi wani waje. Na'am.
والكلب العقور.
Da kare mai cizo.
ولمسلم.
To anan in ka kula cikin sharhohin da aka yi a cikin Attaju, an yi istijrakin. To haka ce ya kare, ya ɓera, ya kunama, shirwa. To in maciji to ba gashi baya ciki, sa shi ciki. Kare mai cizo aka ce, to kuma ba karen ba ne, kura ce. Sai ka ce wani ce kare aka ce, ka ce ka da Allah baka da ilimi, baka da ilimi. An gaya ma kare kuma ga kura ta zo, ba shi ne aula ba? Ai da kanka za ka karo kanka wani zira shi. To shi ne. Wani musulmin ya tabbata ga ruwayar Imam Muslim.
يقتل خمس فواسق في الحل والحرم.
Ana kashe mugwayen waɗannan guda biyar fasikai a cikin hillu, inda ba harami ba. Wato an ce hillu, daga an bar harami shine hillu, daga hannun hillu ce, hannun sunan nan hillu, domin kuma ya halatta nan ba irin harami da kuma harami ya halatta a kashe su. Shi za a karama kuma Allah, in kaga kunama karkace Allah sarki, Allah sarki, kaga wata kunama mai in kai in kana tausayin ta, in ta same ka ba za ta tausayin ka ba. Kafin kwaro ya kware ka, gara ka kwari kwaro, in ji Bahaushe. Wa man jaru a qarabun aw hayyatun ko fi salati, mai ahadari yace faqatalaha fala shay'a alayhi.
باب دخول مكة.
Babin hukunce-hukunce da ladubban yadda ake shiga Makka.
وغيره.
Da ma wani haka.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Daga Anas dan Maliku, Allah ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka shekarar budewa, amal fatai, shekarar budewa.
مكة عام الفتح. وعلى رأسه المغفر.
Akwai kwalkwali a kansa saboda yaƙi ya ga shigo.
فلما نزعه
Lokacin da ya cire wannan kwalkwali, sai wani mutum ya zo masa.
جاءه رجل. فقال: ابن خطل معلق بأستار الكعبة.
Sai aka ce: Ya Rasulullah, ga Ibn Khadalin can ya je ya rungume Ka'aba. A nan wani karatu ne na addini da civilization na musulunci. Faɗakakke ne. Wani abu kaza haramun ne, ba a taɓawa, shikenan wani sai shigo ta daidai nan gurin yake so ya ci mutuncin ka. To ka mayyaze wannan mutuncin, ka mayyaze mara mutuncin, ka mayyaze mara mutuncin, ka mayyaze mutuncin, ka mayyaze mara mutuncin. Ɓarawo aka koro a guje, sai wuf, sai ya faɗo cikin malamai, sai ya zauna. In mai aiki ya zo, mai bincike ya duba da kyau, ya duba mara gaskiya ko a cikin ruwan gumi yake yi. An yi wannan muna Maiduguri a giskalin na filin sukuwa, wani masallaci da muke karatu, ana cikin karatu, dama akwai irin yan wiwi a can baya, sai yan sanda suka biyo shi a guje. Yana shigowa kawai sai ya samu wani allo an jingine shi, kawai shi ma sai dinga ya ba da kai. Ɗan sanda yana zuwa ya duba, ya duba, ya ce taso. Kaga ya shigo cikin mutanen kirki, ya fake da mutanen kirki, amma shi ba mutanen kirki ba ne. To Ibnu Khadal, in ka ji zagin da yawa musulunci, da zagin da yawa Allah, da zagin da yawa shari'ar manzan Allah, har manzan Allah ya ce ya ci banza ya tsira, sai ya dawo Maka. Da ya ji annabi ya shigo Makka, kuma Allah ya gaya manzan Allah shi ɗakin Allah wa man dakhalahu kana aminan, wanda duk ya shiga cikin harami ya je ya zama amintacce, ba za a taɓa shi ba. Ibnu Khadal kawai sai je rungume Ka'aba. Kaga anan wai kadangaren bakin tulu ke so ya nuna wa shari'a, a kas shi a kas tulu a bashi ya ɓata ruwa. Shi ne annabi yana shigowa maka, sai wani mutum ya zo ya Rasulullah, ga Ibnu Khadal can muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ya je ya rungume suturan nan, wannan labulayen da ake sa a Ka'aba, wai ya ci kukuye shi, yanzu ya fi ƙarfin a taɓa shi.
Kala sai annabi ya ce, a mu ma muna da wayo ai. Sai fa mani ta da alaikum fa ta du alaihi bi misli ma ta uqtulu, ku kashe shege. Eh, wannan shegen ƙari na ne. Eh, tun ai kafiri ne ma, kai shege ne ma. Eh, uqtulu, ku kashe shi. To shine abin da Allah ya nuna mana irin wannan a cikin Qur'ani. Sahabbai sun zo sun yi sallah azhar a fagen daga, an gama sallama, me ya faru? Kafirai suka ce, ai da mun sani da mun afka musu kawai da sun yi wannan dukar ruku'u ko sujada kenan. Sai wani ya ce, to ai guda biyu ce, ɗaya tana zuwa yanzu, Hasana aka yi, Husaina tana nan tafi. Wace ce Husaina? Azhar, la'asar take kafin la'asar dan Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce a raba, a sa wasu su zangari makiya, wasu su yi sallah din. To haka shari'a take. Duk hanyoyin da aka bi aka yi ma yare, idan baka da irin wannan yaren ba za ka kai labari ba.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su, hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka daga wannan ƙofa ta Kada'u.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداء
Kada'u ita ce ƙofar sama, saboda annabi ba zai shiga ta ƙasa ba saboda husnul tafaqqul. An gane ai. Shi za wani ko a Hausa baya cewa babu, saboda ai kira ne na wani rashi, ko a cewa ne ya koma baya, a'a, yayi gaba. To annabi ta sama ya shigo.
من الثنية العليا
Daga wannan tudu maɗaukaki
التي بالبطحاء
wanda yake cikin wannan baɗaha'u, kwazazzaban Makka.
وخرج من الثنية السفلى.
Ya sufula Tun da fita zai nan kuma an gama yaƙi, sai fita ta ƙofar Kudan. Sunan gurin Kudan, ba wancan Kudan ba, dan mun yi sharhi akan ta, kar wani zai ce kaga kakanninmu daga wannan ƙofa suka to daga kai mala ka dai sake bayani. Eh, ta sufula.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت
Abdullahi dan Umaru, Allah ƙare da gare su, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakin Allah da sayyidina Usman dan Zaidu wa Bilalun da Bilalu da Usman dan Talha.
وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة فأغلقوا عليهم الباب.
Kuma aka rufe musu ƙofa daga su sai manzon Allah. Dan farko ma manzon Allah ce, ina Bilalu? Bilalu baƙar fata ne wul, bawa ne, amma saboda ya karɓi musulunci shikenan ya zama na Allah, ya zama na annabi. Manzon Allah ya ce, ina Bilalu? Ce, labbaika ya Rasulullah. Ce, da kai za a shiga ɗakin nan da ni. Ina Usamatu dan Zaidu? Wannan soyayya ce. Zaidu dan Harisa, soyayya ta babansa ce, shi ma ta bi shi. An gane yayi. Da Usmanu dan Dalha, waɗannan su suka shiga cikin Ka'aba. Amma saboda kushen kafirai, ka san lokacin da aka fito daga Ka'aba din, manzo Allah ya ce Bilal ya kiran sallah. Makiyan kafirai sai labari, a ce ma zai samu komai ba sai bakin hankaka. Duk aikin da aka yi sai baki kawai aka samu. Ka ji fa annabi ya shigo da mutane sama da 10,000. Eh, to dai anan ana nufin darajar ɗakin Ka'aba ɗin kenan.
فلما فتحوا الباب
Lokacin da suka buɗe ƙofa,
كنت أول من ولج.
Ni ne farkon wanda na shiga.
فلقيت بلالا.
Sai na samu kuma Bilalu ma a ciki.
فسألته
Sai na same shi.
هل صلى في رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Wato anan yana nufin lokacin da suka shiga su huɗu, da manzan Allah da Bilalu da Zaidu, Usamatu dan Zaidu da Usman dan Dalha, su nawa kenan suka shiga ɗakin? Da manzan Allah da Bilalu da Usamatu dan Zaidu da shi Usman dan Dalhatu. Sai suka rufe, su suka san me akai. Duk wannan dubun dubatan mutanen, annabi waɗannan mutum huɗu ya zaɓa. Haka kuma Allah ya so. Haka ba sai na Abubakar a ciki. Sai ta to aka haka ba sai na Umar a ciki, ba sai na Usmanu, ba sai na Aliyu. Hakan takan zuwa a zaɓo wasu mutane aiki da su, ba wai dan ba a son sauran ba. Ai akwai abin da dole sai da wakilci. Kaka ce komai gaba ɗaya ya tafi. Akwai inda za a ce da Allah Shugabanni da masu rakiyar su mutum biyu, ko shugabanni da mai rakiya mutum ɗaya, ko kuma da Allah ɗan rakiyar su ya haƙuri. Duk wannan koya mana ake, ba wulaƙanta ka kai ba. To shikenan, sai ce sai suka kulle ƙofar, amma bayan dogon lokaci, in ji Abdullahi ɗan Umaru, ana fata a fahimta, ya ce da suka buɗe ƙofar, kuntu awwalu man walaja, ni ma sai na samu na faɗa. An yi izini kenan, ni ma sai na faɗa in samu albarka. To da na shiga kuma, ai dole in tambayi wa ya riga ne. Nan neman ilimi ne, wanda ya riga ka abu, wanda ya fi ka fahimtar abu, ka je ka tambaye shi, in dai albarka kake nema da yanda ake abun. Shine sai na tambayi Bilalu.
فسألته هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Shin Bilalu, ku ne kuka shigo da annabi a farko, kuka shigo tare da shi, shin manzo Allah yayi sallah?
قال نعم.
Bilal ya ce i, annabi yayi sallah.
بين العمودين اليمانيين.
Tsakanin waɗannan ginshiƙai guda biyu na mutanen Yemen, ɓangaren Yemen kudu kenan, annabi yayi sallah a gurin. Ita Ka'aba ko yanzu kake neman zaka ganta cikin ta gaba ɗaya, za ka ganta in ka hau sama, in ka hau saman abral hawa, babu abin da babu a saman nan da kake gani, komai an ajiye shi a sama. Za ka ga cikinta, me a cikinta, me aka dasa, me aka dasa, me aka kakkafa. Tun na buɗe gurin, na jin kwanaki ne nake nuna a cikin, na ce bari mu shiga Ka'aba yanzu. Na shiga wani guri aka buɗe Ka'abar, amma ba a waya, a waya yadda abubuwan da duk suke ciki. Na'am.
عن عمر رضي الله عنه.
Daga sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه جاء إلى الحجر الأسود.
Wata rana ya zo gurin Alhajar al-Aswad, shi dutsen nan bakin dutse wanda ya taho daga aljanna, wanda ake sumbatan nan tasa.
فقبله.
Ya sumbace shi, tunda an ce a sumbace shi da baki ko a ɗora hannu a sumbace hannun.
وقال.
Amma shi sai na Umar, saboda gudun shirka, sai ya ce:
إني لأعلم أنك حجر.
Kai dutse, kai dutse ne irin kowanne nan. Maganin yan fitinar zamani za yi masu da'awar musulunci, komai haza shirkun, annabi bai yi ba, kaza kaza, ba mai amfanarwa sai Allah. An san da wuyan buri mala, an san da Allah, an san da manzo Allah. To akwai abin da wani gurin sahun wani bawan Allah ya taka daidai wannan sahun kuma albarka ce. Wasu bayan Allah sun rayu a guri, ƙarshe dai gurin manzon Allah a cayi annabi ba shi da kaza, su'ul adabi dai. Ina fata a fahimci karatun, saƙon da muke so mu isar. Duk abin da aka ce wannan abin na Allah ne, tunda abin na Allah ne, to idan abin ya amfane ka, ba wannan abin da aka kalla ba, Allah ne ya amfane ka. Sai na Umar da yake yana taka ɗanɗan wajen toshe ƙofofin shirka ɗin, sai ya ce da Hajar al-Aswad: "Kai Hajar al-Aswad, na sumbace ka, na san baka da wani amfani, baka cutarwa, baka amfanarwa, in ban da ma manzo Allah ne ya ce a sumbace ka, ni walan ba, kai dutse ne kawai."
لا تضر ولا تنفع.
Baka amfanarwa, baka cutarwa.
ولولا أني رأيت النبي
Da ba dan ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar ka ba, ba abin da ya haɗa ni da kai.
ما قبلتك.
To ci gaban hadisin ba su kara sau ne. Sayyidina Ali yana kusa da shi, Sayyidina Ali yana kusa da Sayyidina Umar, ya ce: Ya amiral mu'minin, wannan abin da ya ga dutsen nan ba fa daidai ba ne. Dutsen nan yana amfanarwa, yana cutarwa. Ka manta annabi ya ce wannan dutsen da Allah ya halicci halitta gaba ɗaya, sai da ya listin sunayensu, sunayen mutane da iyayensu maza da mata da ayyukan da za su ya nannaɗe wannan programming ɗin ya cusa a cikin wannan dutsen. Ka manta annabi ya gaya mana kai ce to wannan dutsen ka je lahira, duk aikin da kai za a kira shi ya ma shaida. Sai ce: "Wallahi tuba nake, duk ƙasar da ba irin kama ni kar Allah kai ni ita ya Aliyu." Ita duk ƙasar da babu irin sa Aliyu malam, kaga shi ne malam a cikin sahabbai, malam ne a cikin sahabbai. Yace: "Wallahi na tuba." Shine abin da ya abu. Sai da haka wani ya daga carbi ya zagi carbi, wani ya zagi darduma, wani ya zagi kaza. Duk abin da yake sha'airar Allah, kada ka kuskura ka rena shi, haka zage shi. Idan an tashi faɗa na ƙabilancin arna da musulmai a wasu guraren, Butoci ma suke farfasawa, buta ko sabuwa ce sai su fasa ta. Ka san abin da suke nufi? An ƙi yin alwalar. Ba dai ita ce alamar yin alwala ba, to an ragargaza butu. Saboda haka irin wannan sha'air Allah, kar ku kuskura ka wulaƙanta su. Shi alhajar al-aswad da sha'air ne. Saboda haka sai na Umar ya jawo, ya janye daga kan wannan fatawar tasa, ya janye daga wannan fatawar tasa. Dutsen alhajar al-aswad yana amfanawa saboda wakilin Allah ne.
Ana Abdullahi bin Abbas.
Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su.
Qala.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da sahabbansa sun zo Makka, ita ce mafa'uliyar.
Qadima Rasulullah Faqala al-mushrikuna innahu yaqdumu alaikum qaumun.
Sai mushrikai suka ce Allahu akbar. Ai, ilimin addini ya tattaro abubuwa da yawa mala na rayuwa da sanin rayuwa da matakan rayuwa, sai dai mutum ba shi da zurfin tafakkuri a cikin addini. Shi maganar dawaful qudumi ne zai zo nan. Dawaful qudumi ne, in mutum ya je Maka, dawafin da ake so ya farko na ya zo yanzu, dawaful qudumi zagayawa dai bakwai ake a dawafi. To shine dawafi uku na farko, abu biyu ake so mai dawaful qudumi yayi a cikin tsari. Na farko, ya buɗe kafaɗarsa, sai ya buɗe kafaɗar dama, buɗe kafaɗar dama. Sannan kuma zagayen farko a yi dik dik, ana dukan ƙasa, dik dik dik, zagaye na ɗaya da na biyu da na uku. Annabi ne ya ce ai haka a dawaful qudum. Ga hadisin nan wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita. Me yasa haka? Annabi ya ji ta mutane. Shi yasa har kullun jagora in ya kasa kunne ji ta mutane, ta ina suke shirin su aibata shi, dan ya maganin abun. Ba wai dan ya je musu kaza, a'a, ya maza ya maganin abun, ya isar da sako cikin aiki. Akwai sako cikin aiki. Mutum ne na Allah, yana taimako, yana sadaka, yana ciyarwa, sai aka ce ai yanzu wannan abun da yake ai duk sun karya shi, ba shi da komai yanzu, ko kwano ɗaya yanzu ba zai iya baka ba. Shi kuma yana da dama, yana so ya nuna wannan abun da ya ba lalaci ba ne, ba wulaƙanci ne addini ba. Sai ya zo da tirela 5 unguwar ta buhun shinkafa, duk ya rabar da ita. Da Allah, shi wanda ya ce ba a da kwano ɗaya, sai an zo an gaya masa cewar ƙarya kake, Alhaji da kuɗinsa? Me ya amsas? Wancan aikin na zahiri, aikin na zahirin shine ƙure maƙaryaci. To da annabi ya zo Maka, karamakumullahu, sai aka yaya? Sai mushrikai suke ta yaɗa rumors.
Innahu yaqdumu alaikum qaumun.
Qaumun Mu da Allah ya kawo ma damu, wasu jama'a ne fa za su zo.
Qad wa'anatuhum
Kuma ya sariba, duk zazzaɓin Madina ya kanjamar da su. Duk zazzaɓin Madina kawai ya tafiya ba sa yi, duk ramammu ne, rashin lafiya aka yi tsayi a Madina, ƙarya ce fa. Fa amarahumun nabi, sai annabi ya ce to kun ga dawafin ma an yarmalu, ku yi fofoti kamar yadda ake gudun sojojin nan na yin scout, na cadet, na fire brigade, wannan gudu gudun sauri saurin, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, ana dukan ƙasa.
Al-ashwat thalatha.
Zagaye na ɗaya da na biyu da na uku. Da ku hakan sai saƙon ya shiga, sai saƙon ya shiga, suka ce kai, da ƙarfinsu waɗannan an taɓa su dukan mutum za su. To shine saƙon.
Wa an yamshu ma bayna
Su gaba da tafiya a hankali, amma idan sun je rukunai ne ko rukunin yamani, sai su tafi a hankali.
Walam yamna'ahum an yarmalu al-ashwat kullaha.
Kai Annabi bai ma hana su ci wannan dukan ƙasa ɗin, fofotin da za su yi ba, sassarfa ake kiransa da Hausa, bai hana su ma su yi a ragowar gaba ɗayan bakwai ɗin ba. Illal ibqa'a alaihim, ya dai ce ai dukan ƙasa a ukun farko. Idan kaga duk ka daki ƙasa a bakwai, to ka kyauta, saboda ai saƙon annabi kake isarwa, saƙon annabi kake isarwa.
بن عمر رضي الله عنهما.
Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال:
Manzo Allah shi Abdullahi dan Umaru ya ce:
رأيت رسول الله
Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo.
حين يقدم مكة.
Kaga wannan ana gaya ma aikin haji, ana gaya ma kuma ana shigar da, ana koya ma wasu ilimai kuma na rayuwa.
إذا استلم الركن الأسود.
Idan Annabi ya sumbaci wato wannan ɓangare na alhajar al-aswad,
أول ما يطوف.
Farkon abin da zai zagaya yana yin wannan sumbatar.
يخب ثلاثة أشواط.
Yana yin sassarfa, shine ya hubbu da yarmalu da ya hubbu duk ɗaya ne. Yana yin sassarfa a zagaye guda uku, na farko da na biyu da na uku, saboda isar da saƙo. Ba riya ba ce. Akwai abin da za ka ga ya kama da riya, shi kuma ba riya ba ce. Suna nan da yawa. Mai Imamu Shafi'i ya gaya wa almajiransa ne, qala Imamu Shafi'i li ashabihi: azimu ama'imakum wa wasi'u akmamakum, wa inna ma kala zalika li alla yusakhafa bil ilmi. Haka ya faɗa. Nan karatu ne na yarinta da muka yi, talimi ne. Na jin wajen 1991 ne muka karanta nan, 1991. Imamu Shafi'i ya gaya wa almajiransa, ya ce: abinda nake so da ku, kar ku dinga zama cikin tsimma, kar ku dinga zama cikin dauɗa, ku yi kaya masu daraja, ku yi rauna masu daraja, ku yi shiga mai kyau. Sai malamai suka ce abin da ya sa ya faɗa haka, baya son a raina ɗalibin ilimi. To wannan tsarin muka gano kuma sai Shehu Ibrahim cikin koyarwarsa, bayan mun wannan muka ga a ƙasar Senegal Shehu yana da suturar da babu mai irinta duk ƙasas. In ka zo kana nufin kai ɗan almajiri ga 'yan sadaka katin karuwan nan, an zo an yi masallaci na biliyoyin kuɗaɗe. Kai kowanne ka ga jikokinsa an sallah ta zo, wani kai sai har da kujera ya raba raguna 5,000. An gane ai, ya raba shanu dubu kaza. Da Allah ka ce wannan, da Allah in an yi layya a kai wa malam, kai shi za ka ba kan kaga saƙo ne na addini. Annabi ya zo aikin haji, sai da ya zo ya dinga sauke raƙuma. Wa kai ka biya rago ƙwaya ɗaya ba a ji ma hadaya. Annabi raƙuma 100 ya sauke. Sai da ya yi can a wancan lokacin, sai da ya soke raƙumi 63 da hannunsa, ya bai wa Sayyidina Ali ya soke 37. Kuma ka ji Annabi talaka ne? To irin waɗannan abubuwa suna nan a cikin addini. Kada ku kuskura rigarka ta addini ta almajiranci ta wulaƙanta almajiranci. Wannan ne ba mu yadda ba. Mu muna kan wannan, in dama ta samu kuma za a ga fiye da haka. Mala walu, muna nan a cikin lamarin addini, ba za mu yadda ka wulaƙanta lamarin addini da suna almajiri almajiri ba. Shi za muke da wannan lahaja kawai, mu almajirai ne idan mun gamu da almajirai masu ganin darajar almajiranci. Amma lokacin da kake ganin kanka dan zafi ne, mun fi karafi, sai mu kaddara ma Allah bai yi ka ba, ba ruwanmu da kayanka. Kuma ko da muna da buƙatuwa kuma sai mu take buƙatar mu ta maza. Allah yawa. To kaga anan duka musulunci ne yake koya mana irin wannan. Shi yasa ƴan uwa masu saurare karatu a duniya, gaskiyar magana, mu duk wani ɗan zawuyan mu, ko ƙaramin yaro ne, ya san kansa. Komai kankanta yaro a nan ya san kansa, ba zai jefa kansa cikin wulaƙanci ba. Gara ka haƙura da yunwar a wasu lokuta da talaucin a wasu lokuta da ka je kai abin da za a baka a wulaƙanta ka. To Annabi ya nuna wannan. Na'am.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما.
Daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare su.
قال: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير.
Ya ce: Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawafi a hajjin bankwana A kan raƙumi ya yi.
يستلم الركن بمحجن.
Amma yana sumbatar dutse ne da kwagirinsa, yana miƙa kwagirinsa. Wannan a yanzu duniya ta ci gaba, babu damar hawa raƙumi a gurin. Amma hukuncin fiƙihun hadisin, Mutumin da ba shi da lafiya, kaga za a tura shi a wheelchair. Maganar a tura mutum akan wani abu ya zo nan kenan, inda annaba kan raƙumi yayi.
Al-mihjanu.
Abin da ya kira mihjanu.
Asan.
Kwagiri ne, sanda ne.
Mahniyatir ra'si.
Mai sunkoyayyen kai. An san kwagiri ai. Akwai kandiri, akwai kwagiri. Wani bai san kandirin ba ma. Kandiri sanda ne dogo da ake masa ado, ana sa masa zaiba ma a sama da ƙasa, manya suna riƙe shi. In girma ya fara girma, ba wai kawai matashi kawai zai ɗauko kandiri ya fara ɗingishin ƙarya ba. Ai akwai irin waɗannan. Shi kandiri miƙaƙƙen sanda ne, amma ana masa ado da design da wasu abubuwa, ana riƙe shi kandiri. An gane ko? Amma shi kwagiri shi ma kaman kandiri yake, amma shi na Allah ji kan magabatanmu, na ga babana da shi, shi yana da lankwasassan kai haka, ana riƙe shi haka, manya in sun girma suna riƙe shi. Amma ba mu ce masu da'awar shehanta yanzu, shekarar ka ba ta fi ɗan 30, 40 da ɗan wani abu ba, ka zo kawai ka zo ka ɗauko sanda kana ɗan gashin ba gaira babu dalili. To manzala yana da wannan sanda. Na'am.
An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu.
Abdullahi dan Umaru, Allah ƙara da gare su.
Qala.
Yace:
Lam ara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yastalimu min al-baiti.
Ban ga annabi yana sumbatar ɗakin Allah ba.
Illa ar-ruknaini.
Sai dai ya ji rukunin yamani da kuma ɓangaren rukunin alhajar al-aswad.
Al-yamaniyin.
Eh, wato ɓangaren rukunin yamani, ɓangaren rukunin nan na ɓangaren kudu. An kira su ne yamaniye ne saboda sun yi kusa da kusurwar Yemen. Ita Yemen ana nufin dama kenan. Eh, Sham ana nufin hagu, daga shimal ne. Bayan wala mu tsaya a nan, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Bayan hukunce hukuncen aikin haji, akwai hukunce hukunce na rayuwa da yawa a cikin irin waɗannan karatuka. Eh, Allah ya ba mu damar da za mu yi wa addinin manzon Allah hidima, mu yi wa al'umman manzon Allah hidima dan zatin Allah. Allah ya lamunce mana irin waɗannan damammaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.